Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, ga mu mun zo kai saye domin mu yi tattaunawa mai sauraro, masu sauraro, na zo ne mu yi tattaunawa da ku a mu amsa tambayoyin junanmu. In kana da wani tambaya ne, za ka kira ka zo ka yi tambayan nan. In ni kuma na ji wani abu cikin magananka, yi maka tambaya. A shi sa yanzu haka mun buɗe phone lines, duk inda kake sauraron mu za ka kira ka zo ka mika tambayanka, ko a'a ka tofa albarkacin bakinka game da wannan wato maudu ko mu ce topic da ya zo da mu. Wato zaman lafiya a duniya, menene mafita? Zaman lafiya a duniya, menene mafita? Domin in mutum ka kalli dama agu, shi ka gan kamar wurare da dama duniya babu zaman lafiya. Wurare da dama duniya babu zaman lafiya, menene mafita? Domin shi zaman lafiya kowa na buƙata, kowa. Ba wani mutum da ya da bai bukatan zaman lafiya ko bai so. Shi dai wani kai mishi wani abu ya hushi ya ce a yi ta a tafi haka nan. Amma shi da kanshi in ya huce ya san amfanin zaman lafiya, ya san in babu zaman lafiya wato sha'anin mutum duka yana saura baya ne. In kana kasuwanci ne ya saura baya, ko me kake yin ya saura baya. Kai makarantar da 'ya'yanka ma ke zuwa ba su zuwa makarantar nan, sun saura baya, iliminsu yana drain. In ka duba inda ake rashin zaman lafiya duniya, za ka lura a ta makarantar yara sha kulle, ba zuwa, ba zuwa kasuwa, baba bai zuwa kasuwa ya ciniki, yara ba su zuwa makaranta, wato gari ya zafi, ba zaman lafiya. Way out? Tambaya mutane ke yi. Akwai wata bauyan Allah kai ta mini wani tambaya, tambayan hankali na ya kwanta da tambayan nan domin mai nauyi ne. Ta yi mini wannan saƙon, na ce gaskiya zan amsa tambayan ta kan wannan discussion ga. Amma kafin zo kan tambayan nan, duk inda kake saurara ma wannan lokaci, wannan wani guntun shirin ne, za ka kira mu kai saye yanzu nan kan Qibla FM, mutan duniya su ji muryanka, su ji abin da ka kira ka faɗi, su ji tarihi ya nuna kaman kai kuma ka yi maganan nan na hankali, an ci amfani shi. Hisa duk inda kake saurara za ka kira mu yanzu nan. Za ku ga namban kiran mu yana nan kan Facebook page na Qibla FM, yana kan website mu, yana kuma kan YouTube channel na Qibla FM. Tambayan da ban ya Allah ta yi, ta ce wai shin yaki shine maganin samun zaman lafiya? Tambayan da ta yi mini kenan. Shin kafin ya samu zaman lafiya shi da yaki? Na ce what a good question, tambaya mai kyau mai ma'ana, kuma ya kamata in ansa tambayan nan. In brief, dan summarizing shi domin ƙarancin lokaci, domin wani minti 30 kawai ne za mu yi kan wannan shiri. Wani lokaci na nan ana bin kan yaki a samu zaman lafiya. Wani lokaci anyan da ya kamata bi kenan. Wani kuma lokacin ana bin kan yaki kuma a bata zaman lafiyan. Yasa yaki yana magunguna daban-daban. Akwai lokacin da yake magani ya kawo zaman lafiya, akwai wani lokaci kuma da yake yaki ya bata zaman lafiyan nan. Shine me? Shine yaƙin da ke bata zaman lafiya shine yaƙin da bai da ma'ana, bai da ma'ana, yaƙin da ba a buƙata. Bi ma'ana yaƙin ba lokacin yin shi ba ne aka yi. Bi ma'ana babu wani zalunci ko babu wani abin da yake ana yi da ya kamata a yi yaƙin na domin a gyara shi. In aka zo da irin wannan yaki ko fada cikin wannan situation, she ka gan kaman zaman lafiyan da ake da shi yaƙin ya bata shi. Wurare da dama duniya an samu wannan matsalolin. An samu akwai wasu ƙasashen da ka duba kamar su Iraq da sauransu, da zaman lafiyan da suke ciki yau ba su da shi. Yaki ne ya zo aka ce za a zo a yi abin da zai kawo musu alkhairi, kuma shi kuma da su baya. Har wa yau garin ya rarrabu, ba zaman lafiya. Yaki mai kyau shi ne wanda yake ana zaluntar mutane, wanda yake kai ke da gaskiya ana zaluntanka, kuma duniya ba za bai dace ta zauna ta yi kallo ba. To wannan ya kamata a doki ƙarfin yaƙin nan, in ka ki ji a bi Bayan an bi kowane hanya kaki ji, kana zaluntar mutanenka, kana wani abu da yake duniya an san ba daidai ba ne, ya kamata a bi wannan wato a hanya da ya kamata bi da kai. Ya kamata shi ya zo maka da wani hari ya zo a ci kamar ok, ya kamata gyara shi. Amma in dai mutanenka suna zama da kai, ba su da matsala da kai, sun ji daɗin zamansu, an ga ka fito nisa haka zaka ce a yan waje suka ce su ba su yarda da wannan ba, za su zo su gyara mayan gidan su kawo musu zaman lafiya. Kaga nan abin da za su kirkiro su kawo musu nan ba zaman lafiya ba ne, za su zo su bata musu zaman lafiya ne. Akwai wani lokaci kuma irin wannan yaƙin da yake yana bata zaman lafiya. Wani lokaci wanda ya zo da harin mai shi na samu abin da ya zo nema ya samu, amma bayan wannan abin da ya zo neman ya kawo wani zaman lafiya, amma ba zaman lafiya mai kyau ba ne. Domin zaman lafiya akwai shi iri-iri. Akwai wani abu na nan yana kama da zaman lafiya amma ba zaman lafiya ba ne. Allah akbar. Akwai wani abu na nan yana kama da zaman lafiya amma ba zaman lafiya ba ne. Fuadu Umar ke magana, wasu sun ce wani irin magana ke ga, kuma dole ne Fuadu Umar guda gudan ya faffasa maganan nan. Zaman lafiyan da yake ba zaman lafiya ba ne, shi ne me? Shi ne ni in fi ka gaskiya, kai ka zalunce ni, amma ka doki karfinka ka hana ni hakkina, ni kuma saboda ka fi ni ƙarfin sai in shuru ana tafiya haka nan. Ka gan ba rigima kuma, ka ci ni yaki ka buga ni, na fi ka gaskiya, hakkina ka ki bani, sai ka doki karfinka da makamanka ka hana ni magana. To wannan lokacin kaga an shuru, wurin wani ya ce zaman lafiya ya zo, an bar fadan nan, domin ka doki karfinka da ikonka ka buga ni. Amma shurun da na yin nan, wannan yana kama da zaman lafiya ma wurin wasu, amma wannan ba zaman lafiya ba ne. Domin shi wanda ya zalunce ni, shi da kanshi ya san kaman ƙarfin shi da makaman shi, shi ya sa na shiru, amma ba wai na yadda da abin da ya mini ba. Shi yasa in dai mai shin yana da hankali ya san kamar wata rana, wata rana in na samu ƙarfi na an buga. Ka gani kenan wannan lokacin nan ba zaman lafiya ba ne. A'a, ka shiru ne domin an fike ƙarfi, amma ba wai zaman lafiya ka samu ba. Zaman lafiya ba samun shi sai an yi ma ɓangarorin duka adalci. Amma irin wannan in ka doki karfinka da ikonka da makamanka ka hana ni magana, ka hana ni gaskiya na, to wannan nan a shurun da nan yi daga baya na ba kan zaman lafiya. Wani abu ne da yake yana ɓoye cikin zuciya na yanzu game da kai da ka zalunce ni. Yanzu duk lokacin da na samu hanyar rama maka, me zai faru? Ka gan shurun nan ba kan shi zaman lafiya ke nau. Shi yasa ko wasu ƙasashe ana kai musu hari ya ja fitine su da sauransu. Daga baya sai ka gan kaman waɗanda suka zo da harin sun zauna cikin ƙasar, su za su faɗi a ji. Ka gani, ba wai kama ana son su wurin nan ba ne, amma sun zauna wurin nan ne da karfinsu da makamansu, komi suka faɗi kuma shi a yi. Amma mutanen suna kallo su yi shuru, wannan ka ce karin an samu zaman lafiya. A ba zaman lafiya ba ne, ƙarfi ne aka doki aka dibiya ma mutane, kamata dole ne kuma su yi zama da irin wannan abin. Wannan ba kan zaman lafiya. Amma in kana son ganin yayi kyau, al'umma su kyau, to kar ka zo ka zalunce mai shi, ka doki karfinka ka zauna kan wuyan mai shi. Wata rana ya tashi maka, kuma shirun da zai yi, ko da shirun yayi shekara 30, ba zaman lafiya ka da shi kuke yi ba. Ko da cikin gida ma ne, kai da wani dan wanka ne na nisa ko na kusa, ka zalunce shi sosai, ya tashi ya sai ya ce bai yarda, amma shi ka kama shi ka mishi duka, da ka mishi duka shi ya ji jiki, shi ka ce ya faɗi kamar ya yarda, shi ya ce ya yarda, ya yarda, tashi kaina, shi ka tashi kan shi, shi ya ka bari. Yanzu kaga yanzu ga da ya tashi ne barin nan, gidan an samu zaman lafiya ko ba ka ba? Amma kai da kanka ka san kamar dan wankan nan cikin cikin shi ya riƙe ka wurin nan, bai yaka ne, ka fi shi ƙarfi, bai yaka, ya san haka nan ne, shi sa ya shiru. Amma zaman lafiya cikin gidan nan babu, babu. Amma inda ku yi ma juna adalci ne, za a gama fadan nan kuma kowa ya samu adalci shi. Amma nan da zalunci da ƙarfi ka bari ya yarda kamar ka ya a yi shi hakan ga, shi aka yi, shi shuru, gidan nan ba zaman lafiya. Kai da shi ko da ya yi shuru na kallon ka, ba zaman lafiya.
Kai, ko gaisuwa za ka gaishe shi, ya karba, ya amsa maka gaisuwan. In kana da ilimi mai zurfi, in dai ka san yadda kuka kare fadan nan, ka san kamar wannan amsan da ya yi maka nan da saura, akwai na ciki na wurin nan. Shi yasa zaman lafiya ana yin shi ne akan adalci. Ga wani wasu sunan shi Muhammad Bulama, wai Fuad Umar, muna so ka ba mu bayani yadda mai yaki. Dan waƙa kira, yi hankuri. Dan wannan da ya rubuta abin ya kira, domin maganar shi yana da sabo. In ka kiran ka yi magana yanzu na zan baka bayani yadda ya kamata. Isa dan wannan ka kira ya so ka zo ka yi tambayan kan ga ta gan ka rubuta tambaya amma yana da sawo. Ka gan ka kira ka baka dama. Ni ban bata maka tambayan ka kuma zan fahimci wani irin tambaya ne. Daga nan kuma shin aje maka amsan nan yanda ya kamata. Cikin ikon Allah, shin aje shi yanda ya kamata. Ka gani? Shi yasa kuma wasu kuma na rubutowa kan WhatsApp number Qibla FM da tambayoyi. Again, tambaya gaskiya na fi so ina jin shi da kunni na domin in amsa tambayan nan yadda ya kamata. Saura muna minti 15. Iza kai da kake da wani tambaya, ka kira yanzu nan ka zo ka yi. Ka zo ka yi. Zan amsa abin nan domin shi, idan wannan mun ce ya kira yi tambaya, amma yana ta maimaita tambayan nan guda gudan. Ka gan ka ci gaba kana hakan gashe mu ce kana spamming ne. Ka gani ba, ya yanzu ba tambaya kuma ba ne. Ya kamata tun da mun gaya maka yadda ya kamata ka yi, sai ka bi wannan hanyar nan. In bai da namba ne, waɗanda kuke sauraron mu, ku duba kan Facebook page na Qibla FM, ku manna mishi namban nan, ko YouTube channel na Qibla FM, ku manna mishi namban nan ya so ya kira ya yi maganin shi. In muka duba kaman daga ƙasar Iran da ake wannan rashin zaman lafiya, Ubangiji ya kawo zaman lafiya wuri. Akwai wato wani abin da yake yana faruwa. Abin shine, in kana so wani kasa su so ka, she ka zo musu da hare-hare na bata musu ababensu. Daga baya, gaskiya zai wuya su yi zaman lafiya da kai. Kowane kasa ne, ko ba wurin kawai ba ne, zai wuya. Kamar yadda shugaban ƙasar America ya ce wai yana so aka kare ya ba Iran shawara yadda za ta gyara kasanta, ta rebuild da sauransu. She na yi mamaki. She na yi mamaki. Yanzu kaga abin da ya faɗi na abu mai kyau ne, amma zai kasance abu mai kyau inda ba hannun shi ciki wannan abin da aka yi. Da sha ce, a wannan abu mai kyau ne domin yana kiran alheri. Amma duk lokacin da hannunka ke cikin abu, in aka bata abin da hannunka ko da muryanka ko da kudinka, in ka zo kana gaya ma wanda abin ya affect kamar kana so a gyara, kai ka tanye su su gyara, kai suna duban kai kamar kai nan ba ka sa abin da kake ciki ba. Domin su sun san kamar da hannunka aka yi. Da hannunka aka yi. Shi yasa abin da ke faruwa wurin nan, waɗanda za a yarda da su da gyara, wato suna nan, amma dai ya yi wuya waɗanda hannunsu ke ciki a yarda su shigo ciki. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Doctor, ina gaisuwa.
Ina amsawa, wannan muryan Baba Gana ne.
Yes, doctor. Ya kwana biyu?
Lafiya kalau, Baba Gana, Allah rufa maka asiri.
Kwana biyu ban ji muryan brother na ba, ban na jin daɗin al'amarin wallahi.
Allahu Akbar. Muna nan lafiya, ina fatar iyali kuna lafiya.
I've been following gaba ɗaya abubuwan da kake yi wallahi.
Masha Allah.
Very interesting analysis. Very, very interesting.
Allahu Akbar. Mun gode ma Allah.
Wallahi, doctor, na karu.
Masha Allah.
Na gane abun sosai wallahi. Da ban gane abun haka ba, but with the series of programs da kana yi, wallahi ka taimaka min sosai. I learned a lot. I learned a lot, doctor. Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin, Malam Baba Gana, na gode, na ji
Kuma you stand in between.
Na'am.
Baka nan, baka nan, gaskiya kake gaya mana. With this, wallahi, doctor, gaskiya na karu sosai, wallahi, doctor. Allah ya saka maka da alheri.
Amin, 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 na gode.
A cikin azumin nan, Addu'an da zan yi, Allah ya kawo ƙarshen wannan abun.
Amin ya Allah.
Yanzu mu ma abun ya fara taba mu a nan a Maiduguri ma.
Gaskiya ne.
Price of oil was 900 and something. It's now 1,300 and something.
Kun gan ko?
Ka gani, ya fara taba mu.
Ya hau over 400 naira ya hau.
Yes, over 400 naira.
That's a lot of money.
It's a lot of money, doctor. So Allah ya kawo ƙarshen wannan bayan cin kashe-kashen mutanen da ake yi anyhow, ba amfani.
Ba amfani, gaskiya ne.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitinan, doctor.
Amin ya Amin, na gode ƙwarai, dan wana.
Allah ya saka maka da alheri. Ya azumi, doctor?
Mun gode ma Allah, alhamdulillah, kowa lafiya. Mun gode, mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alheri.
Na gode.
Thank you so much.
My brother, appreciate it.
Thank you so
Alhamdulillah, kun ji wato danwa Baba Gana. Shi danwa Baba Gana ya ce wai ya fahimci bayanatin da muke kan Qibla FM game da abin da ke faruwa a duniya. Wai ya amfana da shi ƙwarai ƙwarai, da bai gane ba ma ya fahimci abin nan sosai, kuma ya yi addu'a, ya fata alkhairi. Da dan wake na shi kuma Allah mishi alkhairi. Eh, dan wa ya yi magana mai kyau. Shi yasa shi ya ce wai yana can daga Maiduguri, ana abin daga nisa, amma abin ya fara taba su. Wai kuɗin mai, ana sadda mai wuraren 1000 nawa ce, wuraren wato 900 and change, she abin ya je 1300 and change, ya hau kusan 400 naira cikin wani kwana ɗaya biyu uku. Na kuma cikin wani ɗaya kwana biyu uku. Wannan kuma abin ga kuɗin mai nan da ya ce ya hau daga Nigeria, haka na cikin ƙasar mu American ga an yi haka nan, kuɗin ya hau. Mutum ka je ka sai mai, ka saye shi kaman 350 yau, gobe kana kaurin na less than 24 hours, boom, shi ka je kan $4, 399. Abin shi yana maka kaman mafarki, yana maka kaman mafarki. Ka sa mai cikin mota bai kai ka ko'ina. Ta wannan duka ba soma ma abin kenan ba, ba soma ba. Daga baya na zo muku bayani abin da nisa na ce muku ba soma ba. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya, dan uwa. Ya sunan ka, dan uwa, daga ina ke kira?
Lafiya. Sunana Jamilu Muhammad, ina kiran ka ne daga Rivers State, Nigeria.
To my brother, yi magana on Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Ai Musa Fuadu, muna nan cikin Najeriya mun shiga halin ha'ula'i na ƙarin kuɗin mai.
La ilaha illallah. Oh.
Wallahi. Amma yau kan ma kamar mu da muke nan Rivers State, asalin tushen gidan man ma muna siyan mai yau kusan 1.5 ne.
1.5. Ya hau kuma wurin kenan da, domin Baba Gana ya ce wai 900 and change ne, amma yanzu ya kusa wurin su.
800, 800 ne ma muke siya Last week.
Oh my goodness. 800, shi zo hawa yake 1500. Shi yasa muna magana nawa?
105.
Muna magana kusa nawa? 700 naira kenan ta wurin kunnan. Oh my goodness.
Kuma nan Rivers State nan din ne ma ake fito da man.
Amma wurin ma da kanshi ba ku tsira ba.
Ba mu tsira ba.
Haka yaki.
To amma ni na yi mamakin ta ya aka yi abun ya affecting namu mu mutanen Najeriya.
Very good question. Tambaya ne mai kyau don wa ka yi tambaya ta ya aka yi ya affecting ku wurin nan mutanen Najeriya. Dan wa ka sa abin da ke ciki. Abin da ke cikin shine ka gan shi mai ba. Ƙasashen da ke produce mai nan duka suna da kungiyansu. Ka gane ko?
Okay.
To kungiyansu na yanda suke price mai shine me in wani abu ya faru wani wurin da yake mai kuma ana aiki wurin nan ko wani territory duniya. To kai da kake Najeriya na, ko da kana da mai cikin gidanka, price mai na ya hau a duniya, a duniya ake yin shi. Ka gane? Ba su pricing shi based on local marketing nan. To in aka pricing shi can daga na duniyan nan, na Najeriya da kowane ƙasashen nan, haka za a sayar da shi. Shi yasa wurin nan ne pricing yake fitowa. Shi yasa locally kuma in ka duba kuma ai Najeriya kuma in za ta je ta sayar da mai kuma pricing duniya na take aiki da shi. In ya hawo ita kuma ta ƙara nata, in ya faɗi ita kuma ta rage.
Ke sa pricing duniyan nan da shi ake aiki da shi. Sa wun kana Ghana, kana ina ne, in ka gan kamar samu wani abu daga Iran ko Iraq ko ina ne, in wuri yayi zafi, shi ka gan kamar kai kuma pricing ka ya hau, domin marketing da haka ake yin shi. Ka gane?
Gaskiya dai muka haka, na gane, na gane, na fahimta.
Na'am. Shi yasa shi ku yi addu'a a bari wannan yaki domin kuma ku samu price.
Addu'a kam, addu'a kam, tunda ma muka shiga watan Ramadan, muka shiga kwana 10 na ƙarshen watan Ramadan, ai dole a tsaya yi addu'a.
Gaskiya na yi addu'a, ayi addu'a.
Muka ga abin da muka gani.
Allah ya saka maka da alkhairi, dan uwa.
Yanzu inda muke zuwa da fa nan 25,000 muke biya. Wallahi yanzu ya zama 50,000.
Yeah, from 25 ya double. Ya double.
Ya yi double, ya yi double.
Oh, wow. Kuma ka sa abin da ke da ban tsoro. Akwai abin da ita ƙasar Iran ne za ta yi da zai sa abin na ya quadruple. Ba double ba. Ya hau an baka shi times 4 less than 24 hours. Times 4.
Allah kar ya nuna mana wannan lokaci.
Shi yasa ku sa addu'a, ku sa addu'a sai wannan abin da ake cikin na ku sa addu'a.
Allah, sai dai addu'a ne.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Na gode
My brother daga River State, Nigeria, Allah saka. Yayi contribution shi kuma ya ce wai wurin su suna siyan mai 800. 800. Last week ga 800 suke sai shi, 800 naira. Yanzu suna biyan 1500 naira. Kun ga abin da rashin zaman lafiya ke kawowa. Abin na faruwa nisa, amma duba ɗan uwa da 'yan uwa daga Nigeria, River State, ya ce sun samu increase nawa? 700 naira in less than a week, in ji shi. Cikin sati ɗaya. Cikin sati ɗaya, an ce maka ana sadda abu 800, shi abin ya zo zama wato 1500. Shi nake gama kaman ya zama 700 increase. Yanzu 700 nan, in kana so ka yi simple math, kara mishi 100, 100 naira kuma ya zama 800 naira. Bi ma'ana less than a week nan abin ya kusa double. Ya double. Ya zama ka yi shi an double pricing na kenan. 800 naira times 2 ya baka nawa? Tun da kake duniya ya baka 1600. Shi yake ce maka man su suna saye shi yanzu ga wato 1500 from 800 naira. Bi ma'ana sauran 100 naira kawai abin ya double kenan daga River State. Abin da ke faruwa can can, gashi inda abin ke taba su wurin nan. In ka je Ghana, the same thing, price ya hau. Banda abin wato mutanen da ke rashin rayukansu, shi ne the biggest abin kuma baya cikin wannan rashin zaman lafiya. Ka duba yaran makaranta suna cikin suna karatu, ba san hawa ba san sauka ba, duka ba su komawa da iyayensu. Kaga wannan rashin zaman lafiya kenan. Yasa yana da economic impact shi kuma shine waɗanda ke nisa za su face, suna nisa za su iya su zo malam. Zai in aka kai akwai ɓangaren da za ka yi, in aka kai wurin nan, wato zanga-zanga da za a fara duniya ya yi yawa, kuma ya kawo ma wasu ma su fara suna blame governmentin su kamar shi yayi, amma yana nisa. Sun manta yadda ake price mai, yadda ake pricing shi. Ba Bola Ahmed Tinubu ke price mai ba, yana fitowa can ne sama world marketing nan. Shi yasa irin wannan rigima duka yake kawo abin ya kai haka nan. Shi yasa wasu da abin ya hau sai su ce kama Tinubu, ko Ghana su ce John Mahama. Ba haka ba ne. Duniya na fuskanta. Gashi ƙasar mu American ga muna cikin wato wani situation da muna produce mai, amma ya hau, the same effect. America ba ta sai mai wurin Iran, amma ta kaka ita nata kuma ya hau. Kaga matsalan, domin yanda tsarin yake kenan, ba ta sai mai wurin, amma world market na ke price abin nan, shi kawo abin nan kowa samu effectin nan. Ka gani, haka kuma ne in Najeriya ba ta saye shi wurin ne, ta kuma za ta samu wannan effectin nan. Ba she kana saye shi wurin zai taba ka ba. Mamakin da ke cikin shanin mai kenan, ba she kana saye shi wurin ba. Amma waɗanda suke wannan unguwan da suke cire mai na su kai shi wasu wuraren, su suna asara ne su biyu: kuɗin mai ya faɗi, sannan kuma Shipment su kuma ya maki, ba abin da ke fita wurin nan. Ba abin da ke fita wurin nan. Shi sa zaman lafiya yana da very important. Amma in ka samu zaman lafiya kan adalci, ka yi ma junan dan wanka adalci, to ya fi alkhairi, shine zaman lafiya. Amma zaman lafiyan da za ka zalunce mai shi ka fi shi ƙarfi, she saboda ka fi shi ƙarfi she yi shuru, wannan ba zaman lafiya ba ne, wannan shi ke da ma ban tsoro, shi ke da hasari. Shi yasa duniya ake samun rashin zaman lafiya da yawa. Me yasa? Domin wasu shekarun baya an doki ƙarfi an zauna kan wuyan wasu, to she suka yi shuru. To wannan mutanen nan da aka zauna kansu suka yi shurun nan, shi ka lura wurin wannan wuraren guda gudan abin ke tashiwa kuma. Duk mai hankali da ke saurara na on Cable FM yanzu na Fuad Umar ya iya tunani wannan magana ya gane inda nake zuwa. In ka duba duniya inda kake ga ana samun rashin zaman lafiya su da yawa, wannan wuraren nan an kukulle musu baki ne da ƙarfi. Shi ka an kulle musu, she wurin yayi kama na zaman lafiya ya shuru. Amma wannan ba zaman lafiya ba ne. Amma ana Nana na wani shekaru, shi ka gan kamar wurin ya zafi kuma. Domin lokacin nan da aka doki ƙarfi da wasu aka haka, aka bari kowai shurun nan, wannan lokacin nan mai shi bai shirya ya kamar ya ce kamar bai yarda ba. Shi ne abin da ke kawo fitintunu da yawa cikin duniyar mun ga. Shi yasa mafita shine me? Mafita shine a yi ma juna adalci. Duk lokacin da kake yin wani abu da dan wanka, kai mishi adalci, ki mata adalci. In kai ma dan wanka adalci, ko wani abu ne shiga tsakaninku, she kai adalci kuka solve wannan abin nan akan adalci. Me shi ya samu kwanciyar hankali, ko ta samu kwanciyar hankali, ta san kamar abin da ta ce ka yi mata, ka mayar mata da shi, ko ka mayar mishi da shi. In aka yi wani sulhu wannan lokacin nan, to an samu zaman lafiya. Amma ka ga wani abu, ka yi ma wani wani abu ko ka ƙwace mishi wani abin shi, ba ka mayar mishi ba, ka zauna kan wuyan shi da karfinka, in ka tambaye ni wannan abin ko na yi maka kaza, na kaza, she mai shi ya shuru, ya shuru. Shurun da ya yi nan, kada shi ba zaman lafiya kuke yi ba. Kai da ita ba zaman lafiya kuke yi ba, sai dai baka da zurfin ilimi. Amma kana da zurfin ilimi, ka san ba zaman lafiya ba ne, ka san ƙarfi ne ka doki ka bar wurin ya shiru. To ranar rashin zaman lafiyan ya kai, shi ka gan kamar wannan wuraren nan da aka doki ƙarfi aka bari suka yi shiru nan, shi ka gan kamar fitintunu yana tashi wannan wuraren nan duniya. Me yasa in ka duba mutane Falisanawa kullum shi ka ji a wurin ya shiru, shi abin ya tashi kuma? Domin me? Domin ba yi musu adalci kan yadda ya kamata yi ba. Amma wani lokacin sha doki ƙarfi, sha kulle bakinsu a hana su magana. Shi yasa she ka gan kamar sun shiru domin an kewaya su da makamai da wanka, sai su shiru. To in suka yi shiru, she ya zata kamar ba su da matsala kenan. Amma ana nan shawara bai tashi, she ka gan sun tashi. Me yake nuna ma mutane? Yana nuna mutane kamar wannan lokacin da wuni ya yi shurun nan, ba zaman lafiya ake yi ba. An zauna kansu ne da ƙarfi, sai suka yi shuru. Amma ka lura kamar wani lokaci ya tashi da zafi kuma. Me zai sa a yi zaman lafiyan na wurin nan? Shine me? Shine a yi musu adalci sosai. A yi musu adalci. Abinda nasu ne a mika musu. Abinda hakkinsu ne a ba su. Wannan lokaci nan aka yi wani sulhu tsakanin waɗanda suke da saɓani wurin nan, ka gan kamar sulhun nan yana dawwama. Zai kai 1000 years ba wani rigima kuma. Yadda abin yake kenan. Wai in ji Malam Nasir yake magana. Bari mu duba abin da yake so ya fada nan, sannan mu taba shi kuma nashin nan. Wai a nan Nigeria yake magana. Wai in ana wani abu daga Nigeria, wai zai baka haushi, yanzu komai sai ya kara tsada. Kuma ko yaƙin ya wuce ai Umar menene? Ok. Dan wani gane wai yanzu saboda wannan abin da ake yi daga can, wai komai ya yi tsada daga Nigeria inda yake. Komai ya yi tsada wurin nan.
Ko an gama ma abin ma bai saukowa kuma. To wurin nan ne yaudarin yake, gaskiya wurin yaudarin yake. Wani lokacin nan in aka kare abin da ke sa ya hau, ana kuma zuwa da abin kasa. Amma wani lokaci yana doka wani sati ɗaya, sati biyu, uku, abin ya komo back to normal. Amma wani lokacin bayan haka ma sai ka gan kamar wasu sun doki wannan advantage, suna sadda abinci da mai da tsada. Wurin nan kuma ne yaudaran yake. Shi yasa wasu wurare da dama duniya, gwamnatinsu suna maganin wa'annan mutanen nan sosai wanda suke yin haka nan. Amma wannan ba daidai ba ne, wannan sata ke ne, yaudara ne. Amma akwai masu yi wannan abin nan, shi ka gan kaman sun doki advantage, shi su ta kakarawa. Kamar misali, in kai kana sadda wani abu, kaman kana noma ne, kana sadda masara, ga wurin masaran, ga gidanka, ga inda kake aiki. Kagan kuɗin masaranka ya hau, domin abin da ya sa kai kuma kana zuwa ka sayi mai, ka power generator ka da shi da sauran ababen nan. Kaga wani ya ce kaman mai sada masara kuma zai kara kuɗin masara, amma ka manta yana run machines wurin nan, kan farming nan, kan gonan, wanda zai spread fertilizer, ya spray mishi wato abin da ya kamata. In yana yin shi organically kuma ne, ya use organic fertilizer, duka yana da abin da yake aiki da shi. Shi yasa in ya zo da masaran, shi ya yi lissafi, in dai last week ya spend 10,000 naira ne kuɗin mai, ko last month, kagan shi yana spend 30,000. Ya kamata yanzu 20,000 increasing nan ya kare kan kuɗin noman da ya yi nan, shi ya da masaran nan kuma would increase. Wannan normal ne, wannan halalin shi ne, domin ya wanga. Amma in dai zamana kaman shi yana sai shi 10,000, shi abin nan ya zo zama 20,000, ya double, amma shi ya zo kare riban kaman 50,000 ya spread kan masaran nan, wannan sata ne, wannan nan sata ne. Shi yasa ko suna na suna kara prices nan ne da gangan domin su yaudari mutane. Amma karawa dai, duk wanda ke amfani da mai, in kuɗin mai ya hau dole ne. Ko restaurant da ake ci abinci, in dai kuɗin mai ya karu, farko yanda ake yi ne, ya karu ba su kara pricing nan da sauri. Amma in suna cikin use supply su, sai supply ne zo kare, shi yanzu za su je kasuwa su je su so sabon supply. Wannan lokacin kagan restaurants nan sun increase kuɗin su by $2, by $3, etc., domin su make up wannan abin. Amma wani lokacin da sun ta flow, abin da yasa ba su karawa da sauri, suna fata kafin supply su da suka sai na wata ɗayan nan ya kare, kuɗin da ake sai da shi marketing na ya sauko kuma inda ya kamata, sai su ci gaba da business naka nan. Amma suka yi sauri, sai increase ya zo, sai su ma suka kara kuɗi right away. Wani lokacin nan kana koran kasuwanka kenan, kastomomin ka sai su gudu. Don wannan lokacin nan su suma suna feel wannan wato pinchin nan, sai ka kara kuɗin na take. Ka gani? Alhali in kai kana da intelligent as a businessman, bai kamata ka kara su ɗaya ba, domin kana da supply da zai ciyar da kasuwanka da business ka nan na wata ɗaya. Kenan kaka kara ma kastomomin ka kuɗi na yanzu, domin me? Cikin wata ɗaya na abin na yayi bari, she kuɗin ya sauko. In ka koma za ka je ka sai shi around the same price, kastomomin ka ba wanda ya firgita ya gudu. Amma wani na nan da ya ji an kara kuɗin mai, she kara kuɗin abubuwa da yawa, kastomomin she su gudu. Daga bayan ya zo ce ya rage ma pricing ma, mai shi ya je ya samu wani daban yana ciniki da shi. Kai ka cause. Da yawa haka nan ne, kagan hajiya ta kara kuɗin zani mawo da take da shi, zani ya zauna shekara ɗaya ba sai ba. An soma wani fada daga wani na hajiya ta kara kuɗin zani nan, yanzu abu ya sada kasuwa. Eh hajiya, aka kan zanin gana zaune wurin shekara ba sai ba, ba wanda ke sai. An soma wani yaki shekaran jin gano hajiya ta double kuɗin zanin nan. Ka gani, she mutane ce ba su sai, she gudu ta je wurin wani daban da za ta sayar mishi kan pricing nan da ake sai shi ko ina. Ka gan ka lose market ma wani. Ka lose, domin kina da zanuwan nan da yawa gida da ba sai ba. In kika bi da wannan ana kara abubuwa ko ina, she kuma kika kara, kin zalunce kanki. Shi yasa wasu na dokar rashin zaman lafiya, suna zalunta kansu wurin kasuwanci.
Ni hakan ga yadda nike a business na, ban roll da irin wannan abin nan. Ina da wato abin da yake in na ce maka 10,000 ne, to in dai yana na wurin nan, shi aka zo aka yi kaman 2 years ba sai shi 10,000 ba. In wani abu ya zo da bai affecting shi, ban kara kuɗin nan. Shi dai zamana kamar wannan abin nan ya affect globally, ko ina pricing wannan abin ya hau, value ya karu kenan. Wannan lokacin na yes, amma dai bai affect wannan part of business na ba, ina da su zuba da yawa, zan sai su 10,000 nan ne. Kafin a samu zaman lafiyan nan, shan koma jin siye su the same level. Wani riba kankani kankani kadan nan shi ke sa business ka yi kyau, ya grow, kuma mutane ma sun supportin ka, sun help in kana yin business reasonably, kana yin shi yadda ya kamata. Wani lokaci cikin ƙasar mu American ga wasu ƙasashe mu kuma daga Africa kila ana yi, I don't know, amma nan America yanda muke yi ne, in aka samu wani abin da yake ya girgiza wani business sosai, wani rashin zaman lafiya, shi business nan kuma suna ƙoƙarin adalci wurin yadda ya kamata su yi cinikin su, ba su yaudarar mutane. Mutane na zuwa wurin na su sai abu ma, bayan sun sayi kuma akwai inda suke zuba musu kuma kuɗin taimako. Kuɗin taimakon nan su support su domin me? Domin ba su kara kuɗin prices shago ba. Ka gani, she su samu ma abin da yake kuɗi da za su samu shefi wanda she kara nashi nan shefi nashi yawa. Wanga kuma suna sada nasu reasonably priced item, sannan kuma suna samun kuma kuɗin da ake supportin su da shi, domin mai ba su kara abin nan too too much ba. Bisa zaman lafiya yana affecting mutane gaskiya, amma wasu mutane nan bai affecting su, shi ga sun doki wannan rashin zaman lafiya suna yaudara da shi. Kasim Sali ya ce wai, "Great job, Mr. Fuad, muna godiya, Allah ya yi maka albarka." Amin, dan wa Malam Kasim. Na gode da wannan addu'an, insha Allah. Ba da jima ba za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu insha Allah on Qibla FM. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.